Mutane suna rayuwa ne kashi biyar a cikin wannan rayuwa tamu ta duniya. Kuma ya rage gare ka ka zaɓar wa kanka wani fanni kake so ka kasance, na ɗaya ko na biyar, sai ka tsaya ka saurara. Sannan ka yi adjusting ɗin rayuwarka. Mutum na farko su ne mutanen da suke rayuwa a kan roƙo da maula da bashi, wanda su ba su da wata sana'a kuma ba su tunanin za su iya yin wata sana'a, zuciyarsu ta mutu. Daga roƙo sai bani sai maula, a wannan suke rayuwa komai nasu. Sai mutum na biyu shine mutumin da shi kuma yana da sana'a ko yana da aikin da yake yi, amma wannan sana'ar ko aikin da yake ba ta iya biya masa buƙatunsa na yau da gobe. Ba ta iya biya masa buƙatunsa na yau da kullum. Ƙila yana samun 50,000 amma yana da buƙatar 100,000, sai ya yi maula ko sai ya yi roƙo ko sai ya yi bashi kafin ya ƙarasa rayuwa na wannan wata nashi. Sai mutane na uku su ne mutanen da suna da sana'a ko suna da aikin yin da suke yi, suna kuma samun kuɗi. Hasali ma mutane sun fi kallonsu a cikin mutane masu kuɗi. Za ga za su iya sayan gida babba, mota babba, wani ma za a gan shi da mota biyu, uku, huɗu, amma abin takaici da za a samu matsala na wata ɗaya zuwa biyu a inda yake aiki ko a yanda yake gudanar da al'amuran shi, sai ya koma baya ko sahu na biyu ko na ɗaya ma. Sai mutum na huɗu su ne mutanen da suna da sana'a, suna da ko kuma suna da aikin yi, amma kuma sun yi investment na kuɗinsu a wasu wurare ta inda ake juya musu kuɗaɗe, kuɗaɗe kuma suna shigo musu ko da ba su je wajen aiki ba, ko da ba su je wajen nema ba, to za su iya samu, za su iya ci gaba da rayuwa. Ko suna wajen da ake kasuwa ko ba sa wajen da ake kasuwa, komin dare komin rana, duk kwanciyar da suka yi, duk sakwanni kuɗaɗe suna shigo musu. Wannan su ne kaso na huɗu. Sai kaso na ƙarshe su ne kaso na biyar, su ne bayan sun stable, sun zama suna da wannan dukiya, to yanzu kuma suna kasa dukiyarsu, suna raba dukiyarsu ga al'umma. Eh, suna da foundation wanda suna fitar da biliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi don su raba wa al'umma saboda al'umma su ginu. Su abin da suke da shi ya fi ƙarfin cikinsu, ya fi ƙarfin buƙatunsu, ya fi ƙarfin buƙatun 'yan uwansu, danginsu, har ma ƙasashe ma daban-daban suke taimakawa na foundation na dukiyarsu. To wannan ya rage gare ka, kai da ni da ke da ku masu kallo na, ka ga a ina kake a yanzu. Kasancewa inda kake a yanzu ba damuwa ba ne, amma ka tsaya a inda kaken shine matsala. Idan kana na ɗaya, na biyu, na uku, to lallai ka yi ƙoƙari ka matsa. Duk inda kake ka yi ƙoƙari ka matsa, ka yi ƙoƙari ka kai aƙalla ba a ƙasar ba kaso na uku zuwa na huɗu, kaso na huɗu. Kar ka zama kaso na uku su ne wanda suka fi yaudarar kansu. Tunanin suna samu sai samun ya tsaya na lokaci kaɗan su zama abin tausayi. Mafi yawancinmu a wannan kaso na uku muke. Da an samu matsala na kwana kaɗan, wata ɗaya, biyu, sai ka ga ashe ba ka samun komai, sai ka koma kai ma abin da kake samu sai an ma karo-karo kafin ka ci gaba da rayuwa. To mu ci gaba da bibiyan Ɗan Auwa Agrotech domin samun irin wannan bayanai idan mun ɗora. Ga masu sha'awar ajinmu na business plan wanda za mu fara 1 ga wannan wata insha Allahu, watan Agusta da zai kama, suna iya ɗaukar lambar mu a logon mu su yi mana magana insha Allahu, sai mu saka su cikin wannan aji, mu gaya musu sharuɗan da ake bi a shiga wannan aji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.